Kafar yaɗa labaran Rasha ta ce shugaba Putin ya ziyarci birnin Ukraine na Mariupol da dakaransa suka ƙwace a watan Mayun bara. Kamfanin dillancin labarai na TASS ya ce sun tattauna da mazauna yankin bayan ziyartar da ya kai yankin a helikwafta. Idan aka tabbatar, wannan zai kasance karon farko da Putin ke shiga yankin da suka mamaye daga Ukraine tun ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar sama da shekara guda yanzu. A ranar Asabar, Mr. Putin ya kuma ziyarci yankin Crimea. A yau al'ummar Kazakhstan ke gudanar da zaɓukan 'yan majalisar dokoki karo na farko tun bayan rikicin da aka samu a ƙasar a bara. Zaben na iya baiwa 'yan takarar jam'iyyu masu zaman kansu damar samun kujeru a majalisar wakilai. Da a yanzu jam'iyyun da ke biyayya ga shugaba Kassym-Jomart Tokayev ke da rinjaye. Ya haye kujerar shugaban ƙasa lokacin da magabacinsa wanda ya samar da 'yancin ƙasar Nursultan Nazarbayev ya murabus shekaru 4 da suka gabata. Zanga-zanga a kan ƙaruwar farashin fetur a watan Janairun bara ta kasance ko in ce ta ƙazance zuwa rikicin adawa da gwamnati, abin da ya kai ga sama da mutum 220,000 sun rasa rayukansu a wannan lokacin. Girgizar ƙasa ta afka Ecuador inda ta kashe akalla mutane 13 da lalata gidaje a birane da dama. An jiyo ƙarfin girgizar ƙasar har a arewacin Peru, inda wata yarinya ƙarama ta mutu a yankin Tumbes da ke kan iyaka bayan gidansu ya rushe da ita. Kusan rabin yankunan Ecuador sun ji tasirin girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 6.8 a cewar cibiyar da ke sa ido kan yanayi a Amurka. Masu aikin agaji sun ce akwai mutane da dama da suka makale a baraguzan gine-gine. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com da kuma shafinmu na Facebook. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce Sabiya da Kosovo sun cimma yarjejeniya kan yadda za su inganta alaƙa shekaru 15 bayan Kosovo ta ayyana cikakken 'yancin kai. Babban jami'in harkokin ƙetare na Tarayyar Turai Joseph Borrell ne ya ba da sanarwar bayan tattaunawar da aka shafe dare ana gudanarwa a arewacin Macedonia. Mr. Borrell ya ce yarjejeniyar bata kai abin da ake so ba, amma dai yana fatan ɓangarorin biyu za su ci gajiyar ta. Bangarorin biyu dai sun nuna fatan shiga ƙungiyar Tarayyar Turai. Dubun dubatan Yahuda sun sake fantsama kan tituna inda suke ci gaba da zanga-zangar da ke shiga mako na 11 kan sauye-sauyen gwamnatin ƙasar da za su rage ƙarfin iko na kotun koli. Da dama daga cikin masu zanga-zangar a Kudus sun yi bore a wajen gidan shugaban kasa, sannan suka ci gaba da tattaki har zuwa gidan Prime Minister Benjamin Netanyahu, inda a nan ne suka yi arangama da 'yan sanda. Masu adawa da sauye-sauyen sun zargi Mr. Netanyahu da ke fuskantar tuhuma kan zargin rashawa da ƙoƙarin amfani da ƙudirin wajen ganin ya yi wa shari'a karan tsaye. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Umaima Sani Abdulmumin. Kuma za mu shiga cikin shirin, za ku za mu ci gaba daga inda muka tsaya, kuma kai tsaye muna tare da wato mai magana da yawun hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, wato Hajiya Zainab Aminu. Hajiya Zainab, barka da safiya.
Barkanmu da warhaka.
Yawwa, ya aiki?
To alhamdulillah.
Malama Zainab, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To madalla.
Akwai tarin ƙorafe-ƙorafen da aka samu a lokacin zaɓen gwamna da na 'yan majalisun jihohi na jiya kenan kan batun biyan alawus ɗin ma'aikatanku da kuma musamman wata rumfa ma dai a Kano inda da ƙyar ma'aikatan suka fara aiki ganin cewa ba ba su kuɗaɗen su ba. Me yasa wannan batun na alawus alawus ɗin ne yake ta jan ƙafa haka?
Kamar yadda muka sani, shi harka na zaɓe harka ne da ya ƙunshi mutane da yawa. Kama akasari jami'an da muke ɗauka na wucin gadi su ne suke mana wa'annan ayyuka a rumfar zaɓe. Kuma yawanci su kuɗaɗen su dama ta asusun banki ake biyan su. Kuma kamar yadda muka sani, a halin yanzu a ƙasar muna ɗan fuskantar matsaloli na network a bankuna ɗin da dama, sai kaga an tura kuɗin mutane ba su samu kuɗin kan lokaci ba. To waɗannan tsirarin rumfunan bai rasa nasaba da abubuwa irin haka. Duba da muna da rumfunar zaɓe 176,846.
Kuma ba kwa musu bayani ne kan cewar ga halin da ake ciki, tunda Wannan batu ne da kuka ce na banki ne?
Ban ji ba.
Na ce ba kwa musu bayani kan cewar kuɗin nan nasu banki ne za su sanya musu, watakila an samu wata tangarɗa, kamar ba a yin wani bayani tsakanin ku da su.
Kamar a wayar da kansu.
Ƙoƙarin maki bayani cewa muna aiki da jami'ai da dama, muna da sama da ma'aikata na wucin gadi sama da miliyan 1. Kuma kowa mutane da yadda suke fahimtar abu da yadda suke ɗaukan abu. Wani zaki mashi bayani zai yadda ya amince ya yi haƙuri, wani kuma zai nemi ya ba da dama. Wasu ba wai ƙasar ba ce a gabansu, kuɗin ne kawai da abin da za a samu shi suka sa a gaba. Amma in har ƙasar ne gabanka, you are patriotic, kana so ka ci gaba a ƙasar, akwai abubuwan da za a yi haƙuri da shi a yi aikin, idan daga baya ko ma wace matsala ce za a warware shi. To sha'ani na ɗan adam wasu za su fahimta.
Hajiya Zainab? Hajiya Zainab?
To ina ga kamar mun rasa ta ko? To bara mu je Jigawa, in ya so gaba a cikin shirin sai mu sake komawa wajen Hajiya Zainab. Kuma muna tare da Isa Ramin Hudu daga nan jihar Jigawa. Malam Isa, barka da safiya.
Yawa ranki da barka da safiya.
Ya ƙoƙari?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
To kamar wani yanayi aka wayi gari yau a Jigawa?
To alhamdulillah, Jigawa an waye gari cikin lafiya kalau, kasancewar iyayen mu sarakuna da malamai sun yi ta kira gudanar da zaɓe cikin lafiya a lokacin da za a bayyana. Alhamdulillah, an waye gari cikin lafiya.
To kamar ya sakamakon suke kasancewa, an fara samu musamman a matakin rumfuna da kuma ƙananan hukumomi?
Eh, a zuwa yanzu an samu na mazaɓin 'yan majalisun dokoki na jiha akalla kusan guda 13, kamar wanda ake ta sanarwa a nan gidan rediyo Jigawa. To kuma shi kamar sakamakon zaɓen gwamna, idan an tattara a nan karamar hukuma ne, sai a tafi da shi can hedikwatar zaɓe ta jiha, wanda a nan ne ake bayyanawa.
To kamar wanda suka soma fita na 'yan majalisa na jiha, kamar ko za ka iya kawo mana su?
Yawa, zuwa yanzu dai akalla kamar yadda aka sanar a gidan rediyon jihar Jigawa, an sanar da
Na yau, kamar yadda Auwal Musa Rafsanjani, jagoran ƙungiyar, ya bayyana.
Hukumar zaɓe ta tabbatar da kan cewa an yi zaɓunan nan kan gaskiya da adalci, kuma a bawa mutane damar da za su fito su yi zaɓen nan kamar yadda doka ta bayar. Sa'an nan kuma ta tabbatar da kan cewa ba ya amfani da ita ba ko kuma ya amfani da wasu jami'an tsaro don a an yi zaɓe kan gaskiya da adalci ba tare da an yi fasha ba ko kuma wani.
Ta ɗaura ɗamarar samar da matakan tsaro a lokacin zaɓen na yau. A cewar babban sufurtandan 'yan sanda Almustapha Sani, jami'i a ofishin hulɗa da jama'a na hedikwatar rundunar 'yan sandan.
Mun yi kyakkyawan shiri domin mu tabbatar da cewa duk wani ɗan Najeriya wanda ya kai shekara 18 ya je zaɓe ba tare da tsangwama ba. A cikin shirye-shiryen da muka yi shine mun yi bincike don mu san wuraren da ake tunanin za a yi rigima da kuma wuraren da ba za a yi rigima ba. So da wannan abin da muka yi shine sai muka ba da mahimmanci a wajen wuraren da ake tunanin za a yi rigima. 'Yan sandan kamar na jihohin da ba za a yi zaɓe ba kamar Abuja, sai aka tattara waɗansu su aka kai su can. Shi Inspector General na 'yan sanda ya umarci manyan mukaddasai nasa, wato Deputy Inspector General of Police, wanda su za su je shiyoyi domin su tabbatar da sun sa ido akan yadda ake zaɓe, kuma su tabbatar da duk wani abu da ake buƙata su za su iya ba da doka a yi shi a wannan lokacin.
To ta fuskar kayan aiki, wane tanadi aka yi?
Kasan tun farkon zaɓe na farko an ba wa duk jihohi kamar su motoci da sauran kayan aiki, su mai na motoci da za a aiki da su, su kuma 'yan sanda an ba su allowances su domin a tabbatar da cewa su 'yan sandan sun yi aikin su yadda ya dace. Kuma su kansu 'yan sandan da aka tura su wajen aiki Muna da ma'aikata da aka tura su domin su sa ido akan aikin da 'yan sandan suke yi.
To, wani tanadi kuka yi wa masu kunnen ƙashi waɗanda kila za su so su tada zaune tsaye ko su dagula al'amura?
Tun wancan zaɓen da aka yi irin wannan masu tada hankalin, an kama mutane wajen 200 dai an kama su, wayansu su an kai su kotu. So ina jawa hankali ga mutane wanda suke so su tada tarzoma a wannan karan cewa hukumar 'yan sanda a shirye take. Gwanda mutum ya fito ya zaɓe ya koma gidansa lafiya lau da ya bari ya tada rigima, domin idan an kama shi ba za ta yi masa sauƙi ba.
Shi kuwa Dr. Kole Shettima, shugaban cibiyar tabbatar da dimokuraɗiyya da raya ƙasa wato CDD a Najeriya, tsokaci ya yi game da ƙarancin fitowar jama'a a zaɓen da aka yi 'yan makonnin da suka gabata.
Domin kuwa mutanen da suka fito ɗin wajen kashi 27 ga waɗanda ya kamata su fito su ne kawai suka fito suka yi wannan zaɓen. Kuma wannan yana nuna cewa kashi 73 duka wanda ya kamata su fito.